Zubaida, littafi na 12. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na shigo cikin littafin Zubaida, littafi na 12. Inda a littafi da ya gabata, wato littafi na 11, mun tsaya ne inda ya wani mayaudarin murmushi kafin ya ce, "No matter what, I will never leave you alone. Just help me to do this. Kin ji, baby na?" To alhamdulillah, a littafi na 12 yanzu za mu ɗora daga nan. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga, ƙarshen aike, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mu ceton mu ranar tsayuwa. Don haka a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, zan iya cewa mu garzaya cikin littafi na 12, littafin da ya samu rubutowa daga Samina Aliyu, domin jin yadda za ta kasance. Ganin ta ɗan yi jim ne ya sa tana duban sa, ya sa ya kamo ƙugunta sosai, sannan ya ci gaba da faɗin, "Please baby, do this for me. Ko ba ki son ganin farin ciki na ne?" Ta haɓe fuska ta yi kafin ta ce, "To menene zai sa ka damu da su bayan a halin yanzu haka suna cikin tashin hankali ne?" Wata murmushi ya sake kafin ya ce mata, "Idan na ga ta rabu da Jalal har abada, zai fi komai ya mini daɗi. Sannan na miki alƙawari ba zan koma gare ta ba. Kin san dai ina son ki, as the way as they say. Kin gani, ina son ki, ba zan taɓa gudun ki ba. Kin ga da na tafi, ai na riga na dawo gare ki. Hakan na nufin ba zan iya rayuwa babu ke ba. So iyaka abin da zaki yi min, ya zaki min kenan yanzu, ki taimaka min na ɗauki fansan abin da suka yi min." Murmushi Zulaiha ta yi kafin ta ce, "To how may I help you?" Shafa lokot ɗin askin sannan na kansa ya kafin ya ce, "Zubaida, ina buƙatar na raba dare da na rage dare da ita, kawai na raya wani dare tare da ita. Meaning ina buƙata ta gudu daga can gidansu. I want you to give you abin da ya kamata, saboda ko da ta je kotu hakan bai zai yiwu ba. Bana buƙata ta je kotu ta yi magana." Da mamaki Zulaihat ke kallon sa kafin ta yi magana ta ce, "Don haka wannan abin da nake so ki min kenan. Bana son wani dogon tambaya. Idan har kika yi mini haka, to ni kuma daga baya zan yi miki explaining na komai. Yanzu bari mu fuskanci inda za mu kasance, yadda abin zai kasance." Daga haka ya miƙe shi ma ya fice yana neman layin Barista Munir. A gefe guda ko tun daga ƙofar asibitin ta sha jinin jikinta kamar wacce kwai ya fashewa a ciki, haka take tafiya tun daga ƙofar ɗin nan. Inda ya hango ta ya miƙe tare da faɗin, "Kar ki ƙari nan, kar ki kuskura ki gigin zuwa kusa da ni, kar ki kuskura, na gaya miki, kusa da ɗana. Ki je wajen ɗan iskan saurayin nan naki, tunda mun baku space sosai yanzu a gidan, but kar ki kuskura ki zo inda nake. Don't come in close to my son." Mami rakuɓewa ta yi a jikin garu tana kuka. Daidai nan kuwa suka iso, inda Alhaji Maina ne ya miƙe da sauri tare da faɗin, "Lafiya, officer?" Guda ɗaya daga cikinsu ya ce, "Lafiya sir, muna nan ne domin tsaron ɗakin da ɗanka yake ciki." "No, no, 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 officer, bana buƙatar haka. Ɗana yana cikin buƙatar da ya kamata. A halin yanzu ya riga ya shiga cikin coma. Idan har ya gan ku hankalinsa zai kuma tashi. We are sorry, but we are only doing for our job. Don haka yanzu har aiki ya riga koma hannunmu. Ogan nasu ya riga ya jajjefa su, kowa ya je ya tsaya wajen da ya kamata domin su kula da ɗakin." A halin yau dai ya rage saura kwana 3 a shiga kotu. Gashi har yau ba su samu lauya ba. Gashi Dr. Khalisat ma ba ta nan, ta tafi wani seminar da aka tura ta a Lagos. Gaba ɗaya abu ya rincaɓe musu. Gashi tun bayan kama su Jalal da aka yi, Usman ma bai leƙo ba. Anna har garejin su ta je bata samu Usman ba. Abokanan aikinta na makaranta ma ta baza cigiya domin a nemo mata lauya mai kyau, amma kusan mutum ɗin a yau ko guda ɗaya ba a samu ba. Abin duniya. Zubaida kullum cikin kuka take, ga Hadiza da ta sata a gaba da tsangwama, tana cewa laifinta ne, da ta yi haƙuri da Jalal da bai kai kansa ba ma police station. Kuma kullum haka take mata. Wallahi ta riga ta zama bazaura, ba za ta zauna da ita ba, inda dai ta yi ɗawainiya da ita tun ƙuruciyarta, ba za ta yi da ita har zawarcinta ba. Kunci ne ya taru ya mata yawa, kullum addu'a take na neman taimakon Allah. A gefe guda Asma, "Wallahi wallahi na san ba su samu lauya ba, don haka abin da nake buƙata yanzu kawai ke mini a wannan kwanakin." Asma zai ta ajiye littafin hannunta kafin ta ce, "Abin da kike buƙata? Kina ɗaga murya Kausar haka, me kuma kike so na yi ne? Kina ganin irin faɗi tashin da nake, kuma kina ganin irin faɗa da dokan da aka kafa mana a gidan nan. Me kike so na yi? Na gaji da tara mana damuwan nan da kike ƙara yi."
Tasowa ta yi daga inda take ta soma tahowa kafin ta ce, "Kina zuwa school, kina samun daman fita. Abin da nake buƙata, ki je ki tambaye su akan hakan, sannan kuma ki sama musu da lauya mai kyau. I will take care. Ni zan ɗauki nauyin komai, haka zalika bill ɗin ma zan yi. Ina buƙatar a samo musu adalci. Ke ma fa mace ce, kuma kar ki manta ciwon ɗiya mace ta ƴa na ƴa mace ce. Yana da kyau ki yi abin da ya kamata. Hakan zai iya faruwa a kanki, zai iya faruwa a kaina, za mu iya zama a cikin wani yanayi na mummunan da ba haka ba. Dan Allah ki taimaka." Shiru Asma ta yi kafin ta ce, "Abin da kike buƙata kenan? To yanzu dai na gama fahimtan ki. Abin da muke niyan yi yana da matuƙar hatsari a gare mu, ki ba gare mu baki ɗaya ba, hatta familin mu. Idan suka sani za su sawa Fafi har ma da mu kanmu takunkumi. Kin ga bidiyon nan da suka riga suka watsa inda aka dakatar da Fafi da jam'iyyar su. Me kike tunani idan har suka fahimci muna neman taimakon su ne? Me kike tunani? Abin ba zai yi kyau ba." Kausar ta goge hawayen idonta kafin ta ce, "Na sani, kar ki damu, akwai Allah, ba za su yi ta zalunci yana ƙyale su ba. Let's do it." Asma ta riƙe hannunta sosai kafin ta ce, "Zan yi ƙoƙari na ga na abin da ya kamata. Kausar, ina son ganin murmushinki ran da aka jefa Salim a prison." Rungume juna suka yi suna hawaye, tsayawa suka yi tsaye yake a bargan dawakin mai martaba inda suna zaɓen dokin da za su hau su fita kilisa. Khalifa ya dubi Shatima ga baki ɗaya a yan kwanakin nan ya canza, dafa shi kafin ya ce, "Me ke damun ka ne kwana biyun nan kana wani irin yanayi?" Murmushi Shatima ya wadda iyakacin sa fatar baki kafin ya ce, "Babu komai, kawai bana jin daɗi ne kwana biyun nan." Khalifa ne wani ƙasaitaccen murmushi kafin ya ce, "Kuma kana tunanin Gimbiya Zahida ta kusa zama mallaki na a ranar da za a naɗa ni sarautar yariman masarautar nan ko?" Ga lala Shatima yake kallon sa kana ya murmushi ya ce, "Zahida fa kace?" Khalifa ya gyaɗa kai kana ya ce, "Ƙwarai kuwa, kowa ya san irin shakuwar da ke tsakanin ku, tamkar yaya da ƙanwa ne. A ranar da za ta zamo matata zan saka mata katangar ƙarfe tsakanin ku, tunda kai ba muharraminta ba ne." Murmushi kawai Shatima ya san da yake ƙoƙarin ɗane dokin nan yayin da ya gajeren tsaki kafin ya ce, "Mu je dai da Allah, domin wallahi muna ƙara minti 2 ba mu fita ba zan fasa fita kilisan nan." Dole doki kawai shi ma ya kama ya ɗane suka ci gaba da tafiya na faɗin, "Jikina na bani ni ne sarki mai jiran gado." Shatima bai ce masa komai ba, tunanin da yake yi ne a kwanakin nan wanda ya rasa waye ma zai soma faɗa masa, gashi abin ya dame su sosai. Shikenan, wannan takaitacce kenan. Don haka nake cewa karfa ku manta, muna nan a cikin littafin Zubaida, littafi na 12. Kun ji inda labarin namu ya rikice ya ɗauki zafi. To a halin yanzu kan ban san ya za mu ce ba, sai dai kawai in ce mun je zuwa domin jin yadda za ta kasance. Shin za su samu lauya? Ya zaman kotun zai kasance? To ya tare kuma da yake wani irin yanayi? Amsar na nan a cikin littafin Zubaida. Yanzu fa aka fara labari. To a madadin Samina Aliyu da kuma ɗan Hamza ne mai nishaɗantar da ku nake cewa mu je zuwa a littafin Zubaida. To wannan kenan. Kai tsaye bayan sun dawo gida ya wuce bayan sun sauka daga dawakin falon umman sai ya shige ya tarar da babu kowa sai TV da ke faman aiki. Ya zama ya rigijib a cikin kujera game da turo hulansa gaban goshi ya limshe idanu. Umma sai ta fito tana kwala kira wa Amira, kanwar Shatima kenan. "Shatima, yaushe ka shigo ne?" Umma ne ta yi magana sanda take zama ɗaya daga cikin kujerun nan. Miƙewa ya zauna sosai kafin ya ce, "Umma, barka da gida." An tsare shi ta yi da idanu domin ta lura da canjawan shi nan kwana biyu. Buɗe murya Umma ta yi kafin ta ce, "Wai lafiyanka kuwa? Kwana biyun nan kake neman ka zamo lusari, ga baki ɗaya ka canza kamar ba kai ba. Idan yarinyar can Zahida da Khalifa ne zancen su ne, na faɗa maka ma ka cire ta a ranka. Zahida ba matarka ba ce, sanin kanka ne. Baba Ciroma ba barin wani zai yi aure Zahida ba, tunda har ya ƙwallafa ma wannan ɗan nasa mai wuya kamar mariƙin leman shi kenan ai." Tunda ta soma magana Shatima yake kallonta. Umma dai ba za ta taɓa canjawa ba, wannan masifan nata ya riga ya zama halayyarta. Ya ɗan yi jim kafin ya ce, "Umma, ni ba wannan ne damuwata ba, wani abin nake ji kuma ita ɗin ma abin damuwa na ne." Wani uwar harara ta watsa masa kafin ta ce, "Ba na son iskanci fa, kar ma ka soma mini wannan turanci rashin kunyan naka. Ka buɗe baki ka faɗa min abin da ke damunka, baka da wacce ta wuce ni, ni mahaifiyarka ce." Shatima ya sake sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Umma, bana tunanin Zahida, ba ita nake tunani ba. Gefe guda ki cire Zahida, Ba ta raina, tuntuni na riga na cire ta. Yau wata 3 kenan cif cif ya rage a aurenta. Tuntuni tunda dai wata 3 cif ya rage a aurenta da Khalifa, ‘'ya'ya kaɗai ya kamata su fara lissafi ya za su yi. Abin da ke damuna wani abu ne na daban. Tunda aka yi maganar aurenta da Khalifa, Umma, ba zan iya jure rashin maganar ta a gare ni ba. Shekeke. Umma da mamaki take kallon sa kafin ta ce, au, ka yarda? Kuma ka yadda ka bari wani zai aure ta, sannan ka ce wai ba za ka iya jure rashin ta a kusa da kai ba? Kallon ta kawai Shatima yake cike da mamakin halin Umma, sai ka ce ba ita ce yanzu take masa faɗa ya cire Zahida a ransa ba. Dan fitowa kawai ya daga cikin kujerar nan ya turo gaba kafin ya ce, Umma, ba wannan ba ne ba, wani tambaya nake so na miki. Menene wannan? Faɗa, ina jin ka. Ta faɗi haka tana taunan goronta. Taɓe fiska ya yi kana ya dube ta kafin ya ce, Umma, wai dan Allah ke kan ba tsohuwa ba sai cin goro? Wai baki san illan cin goro ba ne? Taɓe baki ita ma ta yi game da ci gaba da tauna goronta tare da faɗin, idan ka gama yin iyayenka da feleƙenka ka sanar da ni damuwanka, likita bokan Turai. Kai dai da wannan likitancin naka da kuma kaɗi firinka ya fi haka, ka yi min magana kawai. Sai da ya shafa kansa game da ɗan bata haƙuri, sai da ya cire hularsa sannan ya sa hannunsa a hannun kujera ya ce, Umma, kin ce min matar mai martaba ta fari, diyar Sarkin Zazzau, ƙawarki ce ko kafin Allah ya mata rasuwa? Sai ta tsaya da tauna goron nan da take tana duban sa, ƙwalla ne ya cika idanunta. Shatima ya ci gaba da faɗin, Umma, menene asalin labarin mutuwar su ita da jaririnta Modibbo? Umma ta goge hawayen idanunta kafin ta soma faɗi. Dadda, sunan da muke kiran marigayiya matar mai martaba da shi kenan. Ɗiya ce ga Sarkin Zazzau wanda a halin yanzu yake matuƙar son ta sama da sauran 'ya'yansa. Za ta girme ni a shekara dai za ta girme ni, saboda lokacin da aka auro ta ma zuwa masarautar nan ba a soma maganan aure na ba. Auren soyayya ne na saurayi da budurwa suka yi da mai martaba a lokacin da aka masa wannan naɗi na sarauta, a lokacin aka aura masa ita. Sun ɗauki tsawon lokaci Allah bai ba su haihuwa ba, don haka har aka yi aure na mahaifinka dai shiru babu labari. Bayan an yi aure na da mahaifinka, ni da matar Ciroma ƙanin mai martaba a jere muka haife ku kai da Khalifa, amma har zuwa lokacin shiru mai martaba matarsa bata haihu ba. Ka san babban gida da ƙananan maganganu, musamman ma ganin ƙaninsa ya haihu shi bai haihu ba. Mahaifiyar Modibbo da kanta ta roƙi mai martaba da ya ƙara aure, sam ita kanta hakan bai masa ba, amma da kanta ta zaɓa wa mai martaba yarinyar da zai aura. Kowa ya sani a masarautar nan baya son auren nan, amma saboda mahaifiyar Modibbo da kuma mahaifiyarsa shi kansa mai martaban suna so ya ƙara aure yasa ya amince musu. Nan aka auro mahaifiyar Zahida a lokacin bata shekara 15 ba ma zuwa 16, bata wuce 15 zuwa 16 ba. Ashe tun da aka yi auren mai martaba da ummin Zahida da kuma Dadda, ashe tun lokacin da aka yi auren ma kai Dadda tana da juna biyu ba wanda ya sani. Bayan biki da watanni kaɗan cikinta ya bayyana, nan kulawa da tattali ya koma kanta baki ɗaya. Mai martaba har mancewa ya da amaryan da aka masa. Madaki wato mahaifiyar mai martaba ita ma kulawarta ya ƙaru sosai akan Dadda. Wannan dalili yasa ummin Zahida ta sa ta kasance cikin tsananin baƙin ciki ga ƙuruciya da yarintanta. A lokacin sai da ma suka samu saɓani sosai da mai martaba, inda Dadda matar arziki da yake yar babban gida ce, ita ce ta gyara komai, inda suka ci gaba da zaman lafiya, ta ci gaba da renon cikinta wata 9 cif cif babu ƙarin kwana ko ɗaya a kai. Haihuwar da ba a taɓa yin irinsa ba a masarautar nan. An yi biki na haihuwarsa wadda ba a taɓa yin irinsa ba. Yaro ya ci sunan Modibbo Lamido. Kukan Umma ya tsananta ne lokacin da ta zo daidai nan a labari. Shatima ya tashi daga kujeran da yake dawo gefenta ya zauna gami da riƙo hannun ta ce, Umma ki haƙuri. Goge hawayen ya yi mata kafin ta ci gaba da bashi labari. Daren da aka yi suna da kwana 7, a wannan ranar kuwa dare ne da ya zamo baƙin dare, baƙin dare, daren baƙin ciki na masarautar nan baki ɗaya. A wannan daren masarautar ya sauya, farin ciki ya dawo baƙin ciki zuwa baƙin ciki mara misali. Daren da har yau aka ya kafa tarihi a masarautar nan kenan, daren da har aka masa laƙabi da baƙin dare kenan. A wannan dare ne aka waye gari aka tarar da gawan.
Dadda, sannan aka nemi Yarima Modibbo kuma aka rasa sama da ƙasa. Kuka sosai Umma take har sai da Shatima ya ji dama bai ma ɗago maganar ba. Da ƙyar ya samu ya lallashi Umma ta yi shiru, miƙewa ya fice ya nufi ɗakinsa yana tunanin al'amarin. What? To idan Modibbo yana raye fa? Ƙirjinsa ne ya shiga bugawa da sauri da sauri. Lallai kam idan Yarima yana raye fa, idan kuma Jalal ya kasance shine Yarima Modibbo fa, to amma ta yaya hakan zai kasance? No, why Jalal? Me yasa ka guje mu? Mahaifiyarsa tana nan da rai, to ta yaya ma zai so ma faɗin wannan abun? Ta yaya zai magana da mai martaba? Ta yaya zai soma hakan? Ko kuwa dai da Jalal ɗin zai soma? To wai ma ta yaya ma hakan zai faru ma dukka ma ta yaya zai warware wannan? Dafe kansa ya yi gami da zama a hannun kujera yana addu'ar Allah ya bayyanar da Modibbo a duk yanda yake matuƙar yana raye. Hamma ne ya fita inda ya tafi masallaci, wai ya tafi amsa sallamar da ake yi a ƙofar gida. Ganin mutane cikin baƙaƙen kaya da black suit ne ya soma ƙoƙarin komawa gida da gudu domin neman abin ɗauka. Can ne ya hango Muciya wajen wanke-wanke, nan ya rarumo Muciya ya nufo waje a guje. Zubaida da take kwasan kwashe kayan nan kuwa ai a sittin ta biyo bayansa tana tambayar sa lafiya. Anna ma fitowar ta kenan daga bayi da buta a hannu ta bi bayan su. Amma kam faɗi yake, turo ku aka yi ko turo ku aka yi, waye kuma ya turo ku, wani karen ne? Ya ƙarfin sa ya nufi bawan Allah nan. Zubaida ne ta yi maza ta ƙwace muciyan hannun Hamma tare da faɗin, a'a Hamma, a'a. Barista Ansar dafe kansa yana jiran ta Allah ta sauka a gare shi kawai. Zubaida ne ta shiga jan Hamma yana fiffisgewa tare da faɗin, ki bar ni na gama da su, ki bar ni in gama da su Zubaida. Wato sun ga babu Jalal suna tunani za mu bari su ci zarafin ki. Gida ta shige da shi yayin da Anna ta ƙarisa gurin ga barista Ansar kuma tare da faɗin, lafiya bawan Allah, idan da su ne suka turo ka tun wuri gwara ku tafi ku ba mu wuri, idan ba haka ba mu kira muku 'yan sanda. Kallon ta barista yayi kafin ya sauke nan nauyar ajiyar zuciya ce, sannu hajiya. By the way, sunana barista Ansar Kumo, ni lauya ne daga ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama musamman mata da ƙananan yara. Cike da rashin gamsuwa Anna take kallon sa domin ta san da suƙi za su iya turo sa sosai su yi abu. Zubaida ce ta fito, Hadiza na biye da ita. Barista ya sake duban Zubaida da ta masa ƙuru da ido ya ce, kar ku damu, ban zo nan domin in cutar da ku ba sai don mu taimaka muku. Katse sa Hadiza ta yi tare da faɗin, malam ka dube ka da kyau da wani baƙin kayan ka yiwa ɗan fashi kai, daga ganin ka ma babu alheri a tare da kai, amma za ka zo kana mana wani magana. Hararan da Anna ta narka mata ne yasa ta yi shiru. Girgiza kai Zubaida ta so mai kafin ta ce, ka faɗa mana gaskiya, waye ya turo ka wajen mu? Na san dai an kai ƙorafi ƙungiyar ku, sannan ku ne kuke ba wa mutum ɗauki, mu ko ba mu kai muku ba. Don haka iya sani na sai an kai ƙorafi ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ɗin ma take aiki, wadda a halin yanzu su ma suna aiki ne don kuɗi. Na san su suka turo ka domin kawai ku je ku yi mana abin da kuke so ku faɗar da mu a kotu. Ka yi wa Allah ka ƙyale mu, ka taimake mu ka tafi. Ka tuna idan hakan ya faru akan ƴarka, ƙanwarka, yaya za ka ji? Taimaka musu za ka yi? Ko kuma za ka taimaka ne a ci gaba da zalunci? Tausayinta ne mugun cika zuciyan barista Ansar. Ajiyar zuciya sauke kafin ya ce, kin yi gaskiya Zubaida. Hakikanin gaskiya labarin ki ya zo mana a cikin wani irin yanayi, mun ji cikakken bayanin ki. Sannan a halin yanzu abin da nake so ki sani, ba daga ɓangaren da kuke tunani muka zo ba. Sa hannu ya ciro jaridan da ke cikin hannunsa ya nuna mata kafin ya ce, kin gani, a halin yanzu labarin ki ya riga ya karaɗe ko ina, everywhere a cikin ƙasar nan. Mutane da dama sun tausaya miki, suna buƙatar sanin komai a kanki. Zubaida, ni ne na kawo kaina da kaina domin na taimake ki, ni na ra'ayin kaina ba tare da taimakon wata ƙungiya ko kuma wasu daga mutane ba. Idanunsa ne ya kaɗa ya ja sosai ya ci gaba da faɗin, wayannan mutane sun yi matuƙar zalunci a gare ki, yana da kyau a tausaya miki domin kuwa sun ɓuya ne a bayan inuwar mutanen kirki. To a halin yanzu they must pay, they must pay. Dukansu kowa sai ya ɗanɗane hukunci na abin da ya yi. Gabaki ɗaya suka bi shi da kallon mamaki lokacin da ya sa bayan hannunsa ya goge ƙwallar da ya zubo masa. A nan jikin Anna ya sanyi ta ce, to shikenan, mu shiga daga ciki mu yi magana. Daga yanda Faisal ya faka motarsa ya danna wayarsa, bugu biyu Alhaji Kasim ya ɗaga. Ina sauraron ka Faisal. Sun fa samu lauya. Miƙewa ya tsaye tare da faɗin, what?
No way, ba zai yiwu su samu lauya ba. Abinda nake so da kai shine ka kula da shi, follow him and see wani irin taimako zai musu. Ba na buƙatar hakan ya faru. Faisal, ba na so a samu failure a aikin nan. Make sure ka yi shi komai daidai. I trust you. Dama haka yake. Daga nan ya katse wayar din yana safa da Marwa, shi kanshi ya kasance ya rasa mai zai yana falo. A gefen Alhaji Kasim, yanda ya umarci Faisal hakan koyai har suka shigo cikin Abuja. Barista Kumo bai san ana biye da shi ba. A ƙofar gidansa da yake unguwar IPO inda ya fakin, ganinsa Asma ta cikin tasi tana jiran isowar shi. Fitowa ta yi daga tasin nan sanda shi ɗin ma ya fito daga motarsa, suka sakar ma juna murmushi. A hankali ta ce, "Ya yi kyau, na gode sosai." Murmushi Barista Ansar ya yi kafin ya ce, "Haba my silly, silly girlfriend, na faɗa miki fa ni fa na fi ƙarfin hakan, kin fi ƙarfin hakan a guri na, wai sai kin yi ma wani abin nan, ba na so." Hararansa Asma ta yi kafin ta ce, "I'm not your girlfriend, you know." Murmushi ya yi shi ɗin ma kafin ya sake cewa, "We can talk, we can't talk here, mu shige daga ciki." Ita ma sai da ta harare sa karo na biyu kafin ta ce, "I hope sun dai amince ko?" Wallahi so mu cika idansa sanda ya soma tafiya ba tare da ya ce mata komai ba. Girgiza kai kawai ta tana bin bayansa tare da faɗin, "Ansar, ba za ka daina wannan hali naka ba kenan. A da na yi zaton wani abu ne ke damunka, amma a halin yanzu na gane halinka ne hakan ɗin." Gida ne da ya kasance mai kyau ba kaɗan ba. Sai da suka shige tun daga waje Asma ta gane kamar shi kaɗai yake rayuwa a gidan. Falonsa ya haɗu tsaf tsaf, komai yana da kyau, ya sha furniture mai kyau, komai. Sai hotuna da suke nan a gefe, ba sai an ce muku na familinsa ba ne, sai dai duk hotunan yana yaro ne wanda bai wuce shekara 12 ba, har ma da 'yan ƙannensa mace da namiji guda biyu. Drink zai kawo mata inda ya ajiye mata, ta dube shi da kyau kana ta ce, "Anthony, ka san dai ba zan sha komai a nan ba tun da dai da alama 'yan gidanku ba su nan." Miƙewa ya yi kawai cike da mamaki yake faɗin, "Ba sa nan kuma ba za su taɓa dawowa ba, ni kaɗai nake rayuwa a nan, I have no family." Ya ƙarisa tare da ɗauko hoto guda ɗaya ya nuna mata tare da faɗin, "Kin san dalilin da ya sa farko na ƙi amincewa buƙatar ki? Kin san dalilin da ya sa na ce miki ba na buƙatar na yi wannan aiki? I didn't want to have anything to do with that. Babu abin da zan yi akan familin Kasim Dasuki." Zaro ido kawai Asma take tare da girgiza kai. Ansar ya ci gaba da faɗin, "Waɗannan mutane marasa imani ne, tsinannu ne, wannan shine dalili nake rayuwa na ne kaɗai, dalilin su nake rayuwa na ne kaɗai a nan. Na rasa family na, sun wargaza min family. Mahaifina ya kasance international businessman ne, Kasim Dasuki ne ya yaudare shi ya saka kuɗaɗensa ga baki ɗaya a kamfanin su. Haka zalika kuma nan a lokacin bana zama a ƙasan nan, ina can ƙasan Qatar da kakana. Mamana da mahaifina da kuma ƙawayena a nan suke rayuwa Najeriya. Rana ɗaya bugun zuciya kama mahaifina saboda ƙaryar da Kasim Dasuki ya masa. Dadina ya shigar da ƙara, bai yi nasara ba saboda Kasim Dasuki ya kasance is very powerful man. Momina ta yi jinyarsa inda ya soma wani yanayi. Babu wanda ban yi ba domin na ga mahaifina, amma babu. Kafin na zo Najeriya haka ya gagara, lokacin babu kuɗin da zan zo. Kakana kuwa ita da take jinya a can ɗin, ita ma komai nata haka ya ƙare. Haka mahaifina ya kasance. Kwana kaɗan Allah ya yi mata cikawa ita ma. Ni kaɗai na kasance babu wani family, komai nawa sun ƙare. Ga ƙarancin shekarun da nake da shi. A haka dai da taimakon bayan Allah na ƙwarai aka kai mahaifiyata makwancinta. Dadina yana riskar labari, shi ma Allah ya masa cikawa. Kukana ne ya ƙaru lokacin da sanda ya ci gaba da faɗin, "Ba zan iya komai ba, babu sauran dama, babu sauran dama." Momina ne ta ɗaukaka ƙara in daga baki ɗaya gidansu ta yi gobara ƙurmus, da mamata da ƙannena duka suka ƙone sun mutu a gobaran da gidanmu ya tashi, wadda ba mu san daga ina gobaran yake ba. A lokacin da momina ta ɗaukaka ƙara, dare ɗaya washe gari za a shiga kotu, ga baki ɗaya komai ya ƙare, gobara ya gama komai ƙurmus, da mamata da ƙannena sun mutu. Ban tashi sani ba sai lokacin da na sa ƙafata a ƙasan nan bayan shekaru masu yawa. Komai a halin yanzu ya kasance wani yanayi na daban. Ni kaɗai ne a ƙasar Qatar. Aikatau babu kalan wanda ban yi ba har na samu kuɗin jirgi na dawo Najeriya, na tarar da wannan baƙin labari wadda na san ba aikin kowa ba ne illa aikinsa, sabida Momina ta ɗaukaka ƙara, shi yasa ya halaka su. Wannan shine dalili na na zama lauya har na kai wannan mataki da nake kai a lauyan ma. Zama ya bisa kujera, hawaye yana ƙara zuba masa. Tausayinsa ne ya kama cika zuciyar Asma, bata san lokacin da hawaye ya shiga zubo mata ba. Handkerchief ta ciro a jakarta ta miƙa masa, ya karɓa ya goge hawaye, kana ya ce, "Thank you." Har Asma ta isa layin su, jikinta a mace yake da jin labarin Barista Ansar. A ƙofar baya ta bi ta shige gida. Faisal a lokacin ya karya kwana na motarsa inda ya danna wa ubangidansa waya, kana ya ce, "Sa Marafa family su ne waɗanda suke taimaka musu." Murmushi Alhaji Kasim ya yi kafin ya ce, "Alhaji Tahir Marafa, ba matsala. Lallai dabinmu da kai bata ƙare ba, dole sai na yi abin da zan yi domin babu wadda zan bari ya samu sauƙi." Wayan Barista Munir ya kira kafin ya ce, "Ka bincika wane ne wannan lauya nasu wadda ya zai aiki sosai a wannan family ɗin. Sai na ji bayaninka so that pass Anthony. Ba mu da lokaci, kwana ɗaya kawai ya rage fa a shiga kotu." Ƙasar akwati ta buɗe ta ciro zoben tana murmushi. Ta san wannan ba ƙaramin amfani zai musu ba tunda dai za a shiga kotu. Ta san Alhaji Kasim da Suki zai biya ta maƙudan kuɗi ta gudu ita da ɗanta ta je ta samu miji mai hankali ta aura, ta bar wannan shashashan. Wata dariya Hadiza ta sake fashewa da shi kafin ta sunce bakin zaninta ta ɗaure zoben nan na mayafi tana yafawa. A gefe guda ko sauri sauri take ta shige ta fice daga cikin gidan da sauri tana canza kamanni bayan ta saci idon mutanen gidan, sai da ta sauka a ƙasa na layin su kafin ta samu ta tare tasi ta shige. A ɗaya ɓangare na labarin namu ko Alhaji Tahir ne ya signing na komai da komai kafin ya miƙe yana watsawa Alhaji Kasim mugun kallo tare da faɗin, "Is over, we are done. One thing da ya rage mana shine daga gare ka takardar sakin ɗiyata. Make sure ka tabbatar da ɗanka ya sake min ɗiyata. Abin da ya kamata kenan, domin ‘yata ba za ta zauna da wannan criminal kamar shi ba, domin warware komai to make him easy. Don haka ka tabbatar da ya sake shi from now, ya sake ta kai from now. Babu wani business tsakanin da Suki Holding da kuma Marafa Construction." PN Alhaji Tahir ne ya shigo inda ya tattara document ɗin. Har zuwa lokacin Daddy bai iya ce musu komai ba, sai kallon saman tebur ɗin yake yi yana karkaɗe ta biro. Ga baki ɗaya yana sauraron abin da yake yi ne kawai har ya gama. Yana sauraron sauran shareholder ɗin nan, su ma sun sha jinin jikinsu. Dama bayan Alhaji Kasim wanda yake da kaso 50, Alhaji Tahir ne yake da kaso 30 na wannan kamfani. To a halin yanzu ya cire nashi, wadda kamfanin su yana nan yana dab da rugujewa kenan. Miƙewa yana huce ya fice daga conference hall ɗin nan. Barista ya dubi sauran mutanen tare da faɗin, "Excuse me." Barista na masa magana ya daka masa wata uwar tsawa, "Just shut up, banza maci amana. Kada ka kuskura ka kamin wani abin da ba daidai ba." Danna intercom ya kana ya ce, "Komai ya zama ready ba? To shikenan, a fito min da mota." Daga haka ya katse kawai ya ƙarisa ya ɗauki babbar rigarsa da yake jikin hanger inda yake ƙoƙarin ficewa. Barista na biye da shi tare da faɗin, "Mr. President, you need to calm down. Ka tsaya mu bi komai a sannu mana." Bai kula shi ba sai ƙarisa ya shige lift inda ya danna floor na ƙasa. A parking space suka hango motar Umar, yana ganin su ya fito yana murmushi. Furzar da iska Daddy ya kafin ya fita ya ce, "Wannan shashashan kuma menene? Na san kuɗi ka zo nema. Barista, take care of him. Ba zan yi magana da kowa a halin yanzu ba." Ƙarisawa gaban sa Umar yayi kana yin murmushi kafin ya ce, "Alhaji Kasim, ka ganni a halin yanzu ko? Anyway, I'm not, ba na zo nan domin in tambaye ka kuɗi ba ne, kuma ba ni da isasshen lokaci ne ma." Kallon sa Daddy ya kafin ya wani irin huce ya ce, "To menene kuma yanzu? Me kuma kake so? Kowa maganan kuɗi, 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 kuɗi. I can't lose my company. Ba zan iya ba." Wata murmushi Umar ya kana ya shafa sumansa inda wadda ya sha lokot kafin ya ce, "Relax, Mr. Dasuki. A halin yanzu kana dab da rasa kamfaninka ko? To menene in har ka rasa kamfaninka, baka yi tunanin rasa ɗanka da za ka yi ba?" Ya sake wata murmushi kafin ya ce, "Ina sani. I know you never want that to happen." Karkata babbar rigan sai ya ƙara gyara ta, ya dubi barista, sannan da sauri barista ya ƙariso ya dafa kafaɗin Umar tare da faɗin, "Me kake nema yanzu bayan kuɗi da muka ƙara maka?" Dafe bakinsa da gefen bakinsa ya ɗan yi murmushi wanda yake ɗauke da ma'anoni da dama kafin ya ce, "It's not enough. Besides, ka bar ma batun wancan kuɗin, duka duka nawa ne kuɗin?"
Muna magana ne akan yarinyar nan da za ta yi aiki, wadda za mu yi aiki tare da ita akan Zubaida. Ita nake buƙata a bata kasanta ita ma. Furzar da iska barista ya kana ya jawo ya juyo tare da faɗin, "Let's not talk about this here. Ba za mu yi wannan magana a nan ba." Ya girgiza kai tare da faɗin, "Babu wani abu fa, a nan ya kamata mu yi a gaban Alhaji Kasim, saboda ni zan yanke amount ɗin da za a bayar." Ya faɗi haka yana kallon su cike da wani murmushi mai ɗauke da ma'anoni da dama. "Yau ina da abin da za ku yi defeating case ɗinku a kotu. Let me present you." Juyawa yana kallon motarsa gami da latsa wayarsa kafin ya ce, "Fito nan ki same mu." Da mamaki suke kallon motar. Sai ga Zulaiha ta fito sanye da bakar kayan da ta sha suka yi mata kyau. Kallon su Zulaiha ta yi kafin ta ce, "Gentleman, ina buƙatar ku tabbatar da hakan. A halin yanzu Zubaida ta zauna da ni a lokacin da suka saka mata takunkumi, suka hana ta fita yawon karuwanci." Ba su san da suka so wage ba suna dariya. Alhaji Kasim har da sheƙewa ya kafin ya ce, "Kai kai kai kai, abokin aiki na ne lallai kam ce tafiyar ɗin sai da kai." Umar ya sake yin wani irin murmushi tare da riƙo hannun Zulaihat, suka kalli juna suka sakar wa juna murmushi. A take suka yanke kuɗin da za su bayar. Alhaji Kasim ya ce, "Faisal, ka kula da su." Faisal ya rubuta musu cek inda ya miƙa musu na kuɗin da za a ba su. Alhaji Kasim ya nufi gida hankali kwance, duk da dai halin karayar arziki da yake barazanar samu na kamfanin su, yayin da barista ya nufi gidan barista Ansar da yake APO Apo Maitama da Suki. A gefe guda ko tana hango motocinsu ta yi saurin fitowa, inda ta samu da tasi ta nufo da sauri tana jan mayafi tana rufe fuskanta. Kafin mai gadi ya wangame musu gate ɗin, mata ya saurin isa jikin motar tana bubbuga glass. Security suka nufo ta da sauri za su kama ta. Alhaji Kasim ya dakatar da su, ya fito daga motar yana kallon ta tsafi ya gane ta. Buɗe murya ya da ɗan ƙarfi kafin ya ce, "Me kuma kike nema? Kun janye ƙaran ne da kuka shigar ne? Ina mai tabbatar muku da cewa kabarin ku kuke tonawa." Ba tare da ta amsa ba sai maganar da yake yi kawai, ta sa hannu ta warware bakin zaninta ta ciro wannan engagement ring ɗin nan na Salim. Sai sheƙi take kafin ta yi wani murmushi. Ai cak Daddy ya tsaya ya sake ya kasa maganganunsa, ya kasa ƙarasa, ya sa musu aya, ya bi ta da kallo na ƙoƙarin kai hannu ga jikin zoben, domin tsab ya gane zoben a Dubai ya sa aka ƙera musu guda biyu iri ɗaya exactly domin Salim da Kausar. Matsar da hannunta baya ta yi tana murmushi kafin ta ce, "Ba zan taɓa baka wannan zobe ba. Na sani sarai ka san me zoben nan, ka san dai komai. A daidai inda abin ya faru a daren bikin baikon Salim ɗanka da Kausar, yadda suka yi fyaɗe wa Zubaida, a nan wajen zoben yake. Na san dai ka san da haka sosai. To don haka kuɗi za mu yi magana. Zoben nan ma kuma ka san zai taka rawar gani a kotu, shi yasa ban yi ƙasa a gwiwa ba na kawo maka, sai ka biya. Sannan kar ka yi tunanin ban san kuɗin kaya ba, kar ka ce za ka bani ƙaramin kuɗi, ka yi kuskure." Murmushi Daddy ya dubi gefe da gefe kafin ya buɗe mata bayan mota ya ce, "Shiga mu yi magana." Babu musu ta shige. Wayar sai dan na ya kira Faisal ya kawo masa kuɗi cash yanzun nan. A gefe guda kuwa ya jira yana jiran barista Ansar a farfajiyar gidansa. Can jimawa ya fito, fuskansa babu walwala, don haka kawai ya ji mutumin bai kwanta masa ba. Barista Munir na murmushi ya miƙa masa hannu suka gaisa, ce, "Sunana Barista Munir Anka, lauya mai kare waɗanda ake ƙara." Fusge hannunsa barista ya yi, fuskansa ta ƙara canzawa, ya soma nuna masa gate tare da faɗin, "Get out, get out of here." Barista Munir ya ɗan shafi sankon kansa kafin ya ce, "Anthony, yana da kyau ka saurare ni. You and I really need to talk for your own good." Matsowa ya dafa shi kafin ya ce, "Ni da kai duka muna buƙatar abin da ya kamata. Muna aiki ne akan wani abu guda ɗaya. To yana da kyau mu yi magana a kai. Idan har hakan ta zama dole, za mu haɗu a kotu gobe. So me zai sa ba za mu iya haɗuwa mu gama komai a nan ba? In ya so ba sai mun haɗu goben ba. Idan kuma ka buƙaci hakan, mu gama komai, in ya so mu haɗu a kotun, ka ga mun riga mun gama komai." Anthony, listen to me. Babu abin da za mu iya yi da kai a nan. Idan kuma kuɗi kake tunani, to ba za ka iya ba. Abu guda da nake so daga gare ka shine ka fita a nan. Ni kuma abu guda da nake so a gare ka shine kar ka kuskura ka bayyana a kotu a gobe. Idan ba haka ba. Tsalle barista Ansar ya yi Wani irin shaƙa da ya musu ne ya shaƙo wuyan Barista Munir tare da faɗin, "Me kake tunanin zaka iya yi mini, macuci, azzalumi? Baka san aikinka ba ne? Sam ka wulaƙanta kwalinka. Get out of here and don't ever show up again. Idan ka kuskura na ƙara ganin fuskarka a nan, to zan yi komai da komai na case ɗinka, zan yi abu na ɓatanci a kanka. Now leave." Ya ƙara shi yana nuna masa ƙofa. Sosa wuyansa da ya saboda shaƙan nan da ya ji inda Barista Ansar ya makure shi yana tafiya tare da faɗin, "Za ka yi nadamar hakan, Anthony. Mark my word. Get out. Sha sha sha, wawa kawai." Ansar ya faɗi haka sanda yake raka Barista Munir da kallon kyama. A gefe guda ko inda Barista Munir ya sake kurban ruwa yana kallon Alhaji Kasim kafin ya ce, "Wannan ba bayan da kake tunani ba ne." Murmushi Daddy ya kafin ya ce, "No idea, babu wani idea da zai yi. Ba mu da sauran damuwa tun da dai mun haɗa abubuwa da dama. A halin yanzu abin da ya rage mana, mu tafi asibiti mu samu yaron nan kafin police su je su kula shi. Na faɗa wa Alhaji Maina kar ya kuskure ya bar Tarik ya yi magana ba tare da lauya ya zo ba." Ya ɗan yi jim kafin ya ce, "Gaskiya ina tsoron ganin waɗannan mutane." Dafa shi Daddy ya kafin ya ce, "Let's get going. Ba mu da sauran lokaci fa, mu je, mu je. Misalin 8 za a gama, yanzu kuma kaga ƙarfe 7 ta yi. Ba mu da sauran zaɓi, dole kai ne lauyansu. Ba dan ɗana ba, ba zan tsaya ma na damu da ɗan kowa ba." Miƙewa ba da tsaye inda suka fice daga falo. Momi tana jin ƙaran fitan motocinsu ta goge hawayen idanunta ta ci gaba da wani irin yanayi. Haka Jani ta kawo mata kofi tana faɗin, "Ma, ga kofi." A gefe guda ko Daddy ne ya dafa kafaɗin Alhaji Maina kafin ya ce, "Ya jikin Tarik?" Sauƙi ajiyar zuciya yayi kafin ya ce, "Jiki sai fa da sauƙi, ya ɗan lafa." Sai ya lafa ya sake rikicewa, musamman ma idan ya ga mahaifiyarsa. Daddy ya ɗan shafi goshinsa kafin ya ce, "It's not easy. To yanzu dai na sani, I know both of you kuna cikin wani irin yanayi. I feel sorry for your family." Dan gyaɗa kansa yayi kawai kafin ya dube shi ya ce, "'Yan sanda suna nan suna jiran lauya domin su yi magana akan hakan ɗin." "Ya sure, Daddy." Kafin ya yi alama barista ya shigo. "Ai ba babu shiri, Daddy." Daddyn Tarik ya miƙe yana nuna barista da yatsa tare da faɗin, "This man, ai kuwa ko babu lauyoyi a duniya wannan ba zai tsaya ba." Ya faɗi haka yana kallon Alhaji Kasim cikin wani irin yanayi na fushi. "Wannan ba zai yiwu ya kasance lauyar ɗana ba, sai dai in bayan mutuwata." Kafaɗinsa Alhaji Kasim ya kama ya zaunar da shi kafin ya ce, "Calm down, kar ka yi fushi mana, don't be such an idiot. A halin yanzu fa muna tare ne, don't forget we are in this together. Don haka kai haƙuri a shawo kan matsalar ɗin nan, ka shawo kan ɗanka. Abin da ya riga ya faru ya riga ya faru. Muna magana ne akan 'ya'yanmu tukunna yanzu. Ka ajiye duk wani abin da yake a gefe guda, a yi dealing na wannan tukunna. Remember, ka san dai arzikinka a ƙarƙashin kamfani na, don haka zan iya yin duk abin da nake buƙata." Kallonsa kawai Daddyn Tarik ya hawa yana na zubo masa. Barista Munir bai samu ganin Tarik ba, haka polisa ba su samu daman magana da shi ba saboda rikicewa da jikinsa yayi ganinsa da yayi. Lamari dai ya ƙara taɓewa. A gefe guda kuwa a can gida, Anna ne ta kalli Barista Ansar wadda gefen sa wani lauya ne abokin aikinsa, ta ce, "Wannan shine lauyan da ka ɗau da muka ɗauka wa Jalal." Gyaɗa kansa yana murmushi kafin ya ce, "Anna, wannan shine lauyan kenan, Barista Hafiz, ni kuma Barista Ansar. To ina fata za mu gama komai, za mu yi taimakon su. Sun yi magana da Jalal ɗin ba yanzu ba. To shikenan, kin gane dalilin da ya sa muka ɗauka wa Jalal lauya? Saboda yanayin aikin ɗin. Zubaida ita ce complainer. Kafin ya wanke kansa daga zargin da ake masa, dole sai lauya ya shigo, tunda dai case ɗin nan babba ne, kuma kin ga kotu za a shiga gobe." Anna ta goge ƙwallar da ya zubo mata sanda Barista Hafiz yake gaida ta. Ashe akwai mutane irin hakan. Ta ma rasa da wani irin kalma za ta soma musu godiya sai hawaye. Ansar ya ɗan rage murya ya ce, "Abin da nake so mu sani shine yana da kyau mu nutsu. Ki sanar da su Zubaida yanzu za mu shiga." Gyaɗa kai ta yi kawai ta nufi inda su Zubaida da Hamma suke. Momi da su Daddy sai kallon mamaki suke bin su Kausar da su Momin nan, inda kuma Hajiya Raliya ma ba su tsammaci za su zo shari'ar ba. Kotu ya cika ya yi maƙil, ya cika dam, kowa ya zauna. Alƙali na shigowa aka miƙe baki ɗaya. Bayan ya zauna ne an karanto laifi.
Ya gama karantowa, alƙali ya buƙaci a shigo da waɗanda ake ƙara. Ƙirjinta ne mugun bugawa da sauri-sauri. Abubuwan da suka faru wancan karo ne suka fara dawo mata sanda aka shigo da Labib da Salim. Gabaki ɗaya bata kula da Jalal ba, sai sautin ihunsu da dariyarsu da suke yi ne a kunnuwanta suke take ji. Idan ta ya sauka kan Jalal da yake faman kallon ta yana girgiza kai alamun kar ta tsorata, kar ta tsorata. Saman kanta, saman kai kawai ta gyaɗa masa, hawaye yana ƙoƙarin cika idanunta. Bayan gama karanto ƙara ne alƙali ya gyaran murya ya soma kirawo sunayensu kamar haka: Defendant Labib Dasuki, defendant Salim Dasuki, da kuma defendant Tarik Maina and defendant Jalal Ibrahim. Gaba ɗaya suka mimmiƙe a komar tuhumar da ake musu. Alƙali ya tambaya, "Ina Tarik Maina?" Barista Munir ya miƙe tare da faɗin, "Your Honor, I'm Barista Munir Anka, lauyar waɗanda ake ƙara. A halin yanzu Tarik Maina yana asibiti saboda ya samu hatsari, treatment da ake mishi, hatsarin mota da ya samu." Alƙali ya rubutu kafin ya ɗago ya ambaci wanda ya magana, wato Jalal. Ya dube sa bayan ya amsa kafin ya ɗago takardun hannunsa ya ce, "Kai ka shigar da ƙara ranar 21 ga watan Agusta a ofishin 'yan sandan da ke Wuse 2, Abuja. Shin ka tabbatar kun aikata wannan laifi?" Jalal ya kalli Zubaida ita ma shi ɗin take kallo kafin ya soma faɗi, "Your Honor, ban aikata ba, abokanai na suka aikata." Shaƙo wuyansa Labib ya da ƙarfin gaske tare da faɗin, "Ƙarya kake yi, ƙarya kake." Alƙali ya buga benci cike da ɓacin rai. Barista Hafiz tare da Barista Labib, wayo Allah, Barista Hafiz ya miƙe tare da faɗin, "Don't touch my wadda nake karewa, kar ka taɓa shi." Barista Munir kuwa miƙewa ya soma yi wa alƙali, yana ba wa alƙali haƙuri. Alƙali ya ce, "Barista Anka, ka gaya wa wadda kake karewa ya kula da kanshi, nan kotu ne ba wajen wasa ba." Fisgewa Labib ya yi tare da faɗin, "Ai ƙarya yake yi, ƙarya yake yi." Silence. Alƙali ya sake magana kana ya dubi Jalal ya ce, "Go ahead, kai muke sauraro." Jalal ya ci gaba da faɗin, "Sun riga, ya mai shari'a, sun shayar da ni ƙwaya a wannan lokaci, Labib da Salim da Tarik." Hawaye ne ya cika idanunsa sanda ya ci gaba da faɗin, "Na koma wajen da safe ban same ta ba. Daga baya ne na tarar da ita a asibiti, mahaifiyata da kuma matar yayanta sun kai ta, yayin da Dasuki sun yi gargaɗin za su kashe familinta baki ɗaya in har ta kuskura ta yi magana. Ni ma sun bani kuɗi kan cewar na ja bakina na yi shiru, idan ba haka ba za su kashe mahaifiyata muddin na bari maganan ta fito fili. All I wanted, Your Honor, is to protect Zubaida, sabida tana cikin damuwa, ta kai ta kawo, suna mata barazana da yawa, har ta yi yunƙurin kashe kanta saboda abin da suka aikata mata. A halin yanzu ma ta yi yunƙurin kashe kanta. Saboda haka ne ni yasa na aure ta, domin ta tsira da rayuwarta kar su cutar da ita. A zato na aurenta da zan yi shi zai sa ta fita a cikin halin da take ciki. Na yi zaton na aure ta saboda tausayinta ne, amma abin ba haka yake ba ne. Na aure ta ne saboda son ta. Ban san ina son ta ba sai lokacin da nake tare da ita. I love her." Ya faɗi haka yana duban ta, wanda ita ma shi ɗin take duba. Sai da ya gama komai ya ɗauki lokaci kafin ya ci gaba da faɗin, "Su da kansu suka so na aure ta saboda asirin 'ya'yansu ya rufu. Ni kuma ba zan iya barin su ba, but they never leave us alone as they promised to." Ya ɗan ja fasale kafin ya ci gaba da faɗin, "Ya mai shari'a, bana cikin farin ciki, bana farin ciki da wannan auren a farkonsa, amma a lokacin da kuma ya kasance hakan, na fahimci abubuwa da dama a dalilin aurenta. Raɗaɗin abin yana tare da ita. Na gane ciwon da take ji ba zai rabu da ita ba muddin ba a karɓa mata haƙƙinta ba, ba za ta fahimci me ke faruwa ba. That is why, wannan dalili da yasa kenan na kai maganar police station, domin a gane na that is the only way for her to let go of fushin ta, ya ƙyale ta." Ya ƙarishe maganarsa yana kallon ta. Alƙali ya yi rubutu, mai ɗaukar rahoto ma na kan ɗauka. Ya ɗago ya dubi Jalal kafin ya ce, "A iya bayananka, according to your statement, ka ce ka same ta a asibiti tare da mahaifiyarka da matar yayanta. Idan suna cikin kotun nan, kotu na buƙatar ganin su a gabanta." Babu musu suka mimmiƙe. Hadiza sai raba ido take, kana ganin ta kaga mara gaskiya.
Da Anna aka soma magana, alƙali ya ce, "Kin yi rantsuwa za ki faɗa wa kotu iyakar gaskiyarki?" Anna ta gyaɗa kai ta ce, "Na yi rantsuwa zan faɗi gaskiya, ya mai shari'a." Mai shari'a ya yi rubutu kafin ya soma magana kamar haka: "Relationship naki da wadda ake ƙara?" Anna ta ce, "Ita mai ƙara surukata ce, shi kuma wadda ake ƙara ɗana ne." Alƙali ya yi rubutu kafin ya sake cewa, "Matar ɗanki kamar yaya? Ban fahimci matar ɗanki ba, ko kuwa dai ɗan nakin yana da wani damuwa ne?" Gaban Anna ne yanke ya faɗi jin an tambaye ta ɗanta. Tunda take babu wanda ya taɓa mata irin wannan tambayar. Kotu ya yi tsit da yake ita kaɗai ake sauraro. Ƙirjinta ya ci gaba da lugudan bugu, tunowa da ta yi da rantsuwa za ta faɗi gaskiya, rantsuwar da ta yi. Shin ta shirya faɗa wa Jalal gaskiya ne ko kuma yaya? Muryan alƙali ne ya katse ta sanda yake faɗin, "Ke fa muke sauraro, Malama Maryam." Ta juyo ta yi saurin kallon Jalal, wadda shi ma ita yake kallo, fiskansa cike da shakku na mamaki. Anna da kai take kallon sa, hawaye yana zubo mata, ta ce, "Ɗana ne, ni na rene sa, amma ba ni na haife shi ba." Ga baki ɗaya mutanen da ke wajen suka shiga cikin shocking, hatta Zubaida da take cikin tashin hankali ganin fiskokin mutane. Jalal tamkar dutse haka ya koma a wajen, ya kasa fahimtar komai. Anna ta ci gaba da ba da labarin yadda ta tsinci Zubaida har zuwa aurensu da Jalal da aka yi. Mai shari'a yana gama rubuce-rubucen shi shaida, ya gama rubuta shaidar da ta faɗa kafin ya buƙaci witness na gaba, wato Hadiza. Ita ma tambayoyin da aka yi wa Anna aka mata ta amsa, sai dai kam dai bata faɗi alaƙar su da makircin da ke tsakaninta da Suƙi ba. Hatta Hamma sai da tambaya ta zo kansa. Witness na ƙarshe Kausar ce, yanda ta ba da nata shaidar iyakacin abin da ta sani da kuma ɓacewar engagement na zoben su a daren bikin baikonsu. Ta ƙara bayarwa tare da duk wani abin da ta yi, tare da bawa Salim wani mugun kallo. Rubutu ya sake kafin ya jefo wa Labib tambaya. "Labib da Suƙi, ka ji bayanin da Malama Zubaida take a kanka, shin ka amsa laifinka?" Girgiza kansa ya tare da cewar, "No, Your Honor, ban amsa ba, ban aikata ba." Miƙewa Zubaida ta tana kuka tare da faɗin, "Ka faɗa wa kotu gaskiya, kai maƙaryaci ne." Alƙali ya miƙe, alƙali ya buga tebur kai game da magana. Bata bar kuka ba take faɗin, "Labib, ka faɗi gaskiya." "Ya mai shari'a, ba gaskiya faɗa ba." Gaba ɗaya kawai sai kawai kotu ya zama kallonta ake, ta zama out of control. Jalal baki ɗaya baya ma gane me ake ciki. Alƙali ya buƙaci a fidda ita kafin shari'a ya ci gaba. Anna ne ta kama ta suka fita. Har zuwa lokacin bata daina kuka ba, tana faɗin, "Ƙarya suke, ƙarya suke." Da sauri Barista Ansar ya ɗauki excuse ya bi bayanta. Barista Ansar ya ce da Anna, is better idan har suka zauna a wani falo, he can take care of everything. Daga haka ya koma zauren gudanar da shari'a, ya bar su domin samun nutsuwa. Shari'a ta ci gaba kamar haka. Alƙali ya ci gaba da faɗin, "Kotu tana sauraron ka, Malam Labib, ka yi bayanin abin da ka sani game da zargin da ake maka, iyakar gaskiyarka za ka faɗa." Labib ya gyaran murya so makaranto ƙaryan da barista ya karanta musu su faɗa a kotu kamar haka: "Ya mai shari'a, Jalal ya kasance abokinmu wanda ba a raba mu baki ɗayan mu mu huɗu. A ranar da muka isa garin Dukku domin gudanar da bikin saka ranar ɗan uwanmu kuma abokinmu, wato Salim, Jalal ya faɗa mana ya ga yarinya, kuma yarinyar nan da ta tafi da tunaninsa, ma'ana ya ga yarinyar da yake so. Muka yi ta jan kunninsa kar ya yaudare ta kamar yadda ya saba yaudaran 'yan mata wayayyu a Abuja. A daren engagement ɗin Salim ne ya nuna mana yarinyar, saboda mu ba mu santa ba sai a ranar. Ashe ɗaya daga cikin ma'aikatan da aka yi shirin komai da su, ba mu sanya aka yi ba, domin dukanmu ba mu kwana a gida ba, mun kwana ne a gidan su abokinmu Tarik Maina. Babu yadda ba mu yi da Jalal ba ya zo mu tafi, yaƙi. Tarik ne ya zo ya yana buƙatar ya yi hakan ɗin. He need to take care of something tonight. Mu dai ba mu kasance haka ba, ba mu tilasta mishi komai ba, bare ya zo mu tafi tare. Mun ƙyale shi ne muka yi tafiyar mu. Da safe ne Jalal ya zo mana cikin wani irin yanayi yana faɗin, "I post has left with me. This is all I know, Your Honor." Daga ɗaya ɓangaren kuwa familin ne suka ƙi amincewa saboda akwai baikon wani a kanta. Jalal ne ya roƙi uncle da ya nema masa auren yarinyar domin asirinsu ya rufu, kar su zamo abin kwatance a gari. Uncle nawa kuwa ya yi hakan ɗin.
Da muka ji wannan shari da suka kulla mana babu gaira babu dalili. Barista Ansar girgiza kai yayi tare da hakan ɗin lokacin da ya buƙaci kotu ta bashi dama ya yi ma Labib wasu tambayoyi. Kotu ta baka dama, barista. Kada dai ku manta, muna nan a cikin littafin Zubaida, littafi na 12. To, kun ji inda labarin namu ya rikice ya ɗauki zafi. To gashi Anna kuma ta ce ba ita ta haife shi ba. To wace ce mahaifiyar shi? Kai, akwai rikici fa. Mu je kawai zuwa cikin littafin Zubaida, littafin Samina Aliyu, domin jin yadda za ta kasance. Wannan kenan. Babi na ƙarshe, shafi na ƙarshe cikin littafi na 12. Gefe guda ko barista ya miƙe rinka jefo masa tambayoyin da ni dai ba za ku iya jin su a bakina ba. Tambayoyi ne masu rikitarwa da barista yake yi wa Labib. Barista Munir na kare sa. Bayan an gama da Labib ne alƙali ya yi ma Salim the same tambayan da ya wa Labib, shi ma inda ya denying ɗin abin da ya ba da irin statement ɗin ɗan uwansa Labib. Barista Munir ya ƙarisa gaban kotu, kana ya ce, ya mai girma mai shari'a, ina buƙatan kotu ta bani dama domin na gudanar da shaidun da za su tabbatar da cewa lallai ƙage da sharri aka yi wa waɗannan bayan Allah. Kotu ta baka dama, barista Anka. Na gode ya mai shari'a. Ya faɗi haka sanda ya gabatar da Umar a gaban kotu. Kotu tana son ganin wadda ake nema. Bayan ya bayyana ne, kotu tana son sanin sunan malamin nan. Ya faɗi haka yana duban Umar, ya ce, sunana Umar Sanda. Barista Munir ya gyaɗa kai ya ce, menene alaƙarka da wacce take ƙara? Ni ne tsohon saurayinta wadda aka yi mana baiko da ita kafin ta auri Jalal. Barista ya gyaɗa kai ya ce, me yasa baka aure ta ba? Dalilin da yasa ban aure ta ba shine labarin da ya gama karaɗe gari cewa ta ba da kanta ga wani ɗan mai kuɗi, ta bi su sun tafi tare. Lokacin da na dawo ban tarar da familin ta ba, baki ɗaya sun tafi. Barista ya gyaɗa kai ya ce, mun gode Umar. Ya juyo yana duban mai shari'a kafin ya ce, ya mai shari'a, wannan bawan Allah tsohon saurayin Zubaida ne wanda yake da shirin aurenta kafin ta ci amanarsa ta ba da kanta ga wani ta gudu ta ƙyale shi. Da wannan hujja nake so wannan kotu mai alfarma ta dubi irin cin zarafin da aka yi wa babban family responsible mutane a ƙasar nan irin su Dasuki family, ta yi watsi da wannan shari'a maras asali balle tushe. Na gode ya mai girma mai shari'a. Sai da mai shari'a ya rubutu kafin ya ce, ko lauyan wanda take ƙara yana da tambayan da zai wa tsohon saurayin wacce take ƙara? Barista Ansar ya miƙe tare da cewar, ƙwarai ko ya mai shari'a, ina so kotu ta bani dama na masa tambayoyi. Kotu ta baka dama, barista Kumo. Alƙali ya miƙe tare da cewar, wayo Allah, lauya ya miƙe tare da cewar, na gode ya mai girma mai shari'a. Barista Kumo ya matso kafin ya ƙarisa gaban Umar ya ce, Malam Umar kace sunanka ko? Me yasa lokacin da ka dawo daga tafiyarka baka binciki asalin abin da ya faru da Zubaida ba? Ka bi maganganun mutanen gari. Anya, ka san hukuncin kafa hujja da zargi a shari'a kuwa? Zaro ido Umar ya yi kafin ya fara zazzare ido, ya rasa ma me zai ce, ya soma kame kame. Ba zargi nake ba, iyayena da suke makota da su sun tabbatar min da haka. To me yasa da kace ka ji a bakin mutane a gari da farko? Objection, my lord. Barista Munir ya faɗi haka kafin ya ƙara magana. Ya kamata lauyan wanda take ƙara ya gane cewar Umar ya zo nan ba da shaida ne akan abin da ya sani, ba ya zo ne domin a tuhume shi ba. Alƙali ya ce, to ƙorafi ya karɓu, barista ko ka gyara kalamanka. Na gode ya mai shari'a. Tambayoyi ya ci gaba da ya masa. Nan fa Umar ya gama, hatta Alhaji Kasim sai da zufa ta karyo masa jin tambayoyin da ake masa. Shakku kam suna nan, babu matsala, lallai kam suna da babban aiki ja a gabansu. Bayan shaidan Umar, Barista Munir ya sake gabatar da shaida na gaba, wato Zulaihat, yadda ita ma ta ba da nata statement ɗin a lokacin da Zubaida ta gudu daga gida. Daga ƙarshe Barista Munir ya sake nuna engagement zoben ɗin nan. Alƙali ya buƙaci ganin na Kausar, tabbas iri ɗaya ne, a babu abin da ya bambanta su. Alƙali ya buƙaci ganin likita da ya treatment nata a asibiti inda aka yi komai. Aka ɗaga ƙara zuwa nan da wata 2 domin 2 ga watan Oktoba, a lokacin Tarik Maina zai samu lafiya, sannan a ci gaba da tsare waɗanda ake ƙara a gidan kaso na tsawon watanni 2 lokacin da za a gudanar da shari'a na gaba. Kotu ta tashi. Babu batun ba da beli, amma za a sake Jalal saboda shi ya yi shigar da ƙara kuma shi ne mai ƙoƙarin kare ta. A sake Jalal. Hakan ba yana nufin yawon ku daga zargi ba ne, a'a. Za a sake shi ya ci gaba da ayyukan shi kuma ya ci gaba da kula da ita zuwa ranar da za a dawo. Barista Ansar da Barista Hafiz suka rungumi juna cike da murna da farin ciki. Salim ne faɗi yake, "Daddy, uncle, daddy, uncle, please do something. I can't stay there for 2 months." Labib kuwa sai huci yake yana hararan Jalal da yake zaune wajen kamar wadda aka dasa shi. Sai da Ansar ya kama shi suka fito tsaye, hango Anna da Zubaida. Anna kanta na ƙasa, ba ta so ta fuskance shi, bata san yadda za ta soma masa magana ba bare ta fuskance shi. Kallon su kawai yake yi, ko ƙifta ido baya yi, jijiyoyin cikin su duk sun miƙe ba kaɗan kaɗan ba. Muna nan fa a cikin littafin Zubaida har yanzu, littafi na 12. Kaman ƙyafta ido haka suka neme shi suka rasa. Ga journalist da suka yi masa ta a Zubaida. Ansar ne ke ta faman amsa tambayoyin journalist ɗin nan, inda yake musu nuni da Zubaida kansu wuce motarsa. Hankalinta ga baki ɗaya baya jikinta, damuwanta ta ga Jalal. Wai me yasa ma ya tafi haka ne? Ta tambayi kanta. A hankali suka yi ajiyar zuciya, domin kuwa ta san tabbas hakan na da alaƙa da abin da ya faru a kotu. Statement ɗin Anna, ita kanta ta kasa gane komai, san bata samu zarafin tambayar ta ba. Ansar ne yake driving yayin da Hafiz yake take masa mazaunin mai zaman banza. Tattaunawa suke akan yadda za su kasance, yadda za su yi abin nan, yayin da za su samu doktan da ya treating na Zubaida a wancan lokaci. Gaba ɗaya Zubaida sai ta ji babu daɗi. Yanzu kowa ya san abin da ya faru da ita, kowa na kallonta da abin kenan. Mayafinta ta ja ta rufe fuskanta. Har gida suka isa. Nan suka tarar da Hadiza sun riga sun iso gida. A tunanin su Jalal ya iso gida, shiru bata gan shi ba. Kasa daurewa ta yi ta nufi ɗakin Anna, domin kotun da suka dawo Anna ta kule a can cikin ɗaki. A zaune ta same ta ta ƙura ma wani hoton su ido. Ƙarisowa ta yi jiki a sanye ta zauna gefen Anna, ta kalli hoton nan da kyau, sannan ta ce ita ce da Jalal lokacin da bai wuce shekara 10 ba. Hannu ta sa ta ɗan shafa kafaɗun Anna, inda ta ɗago ta dube ta. Bata san lokacin da ta rungumi Zubaida ba. Ƙoƙarin ta kawai kar kuka kuɓuce mata, sai da ya kuɓuce mata. Cikin kuka take faɗin, "He is my son, he is my son, he is little boy. Jalal ɗana ne Zubaida, ɗana ne. Ban san ya za a yi na fahimtar da shi haka ba. How am I going to tell him? How, how, Zubaida?" Rungume ta sosai ta yi tana hawaye ba kaɗan ba ita ma, saboda tana buƙatar ta samu ƙarfi, amma kuma ina Annan ɗin ma haka ta kasance. Jalal kuma yana buƙatar ya san wasu abubuwa. Har zuwa a wannan lokaci ƙuncinta tana cikin ƙunci. Dole a yanzu za ta tsaya musu har abubuwan nan su lafa tukunna. Wayyo Allah! Zaune shi kuma yake a ƙarƙashin bishiya, hannunsa ɗauke a wurin yana kallo. Hawaye sirara ne suka shiga gangaro masa. Wane ne ni? Ni wane ne? Who am I? Tambayar da ya ta nanata ma kansa kenan, sai dai babu amsa. A hankali ci gaba da furta, "Why, why, why? Me yasa haka ke faruwa da ni?" Dafe kansa yayi wadda ya masa nauyi, sannan ya ci gaba da kuka iya ƙarfinsa. Ba shi da zaɓi da ya wuce ya fita daga cikin kuncin da yake ciki, wadda yake ji ya masa nauyi a ƙirjinsa. Hanyar kuka ne kaɗai zai iya fidda abin da yake ji a ƙirjinsa. Ya jima yana abu guda tamkar wani ƙaramin yaro kafin daga bisani ya rarrashi kanshi. Rai a ɓace ta shigo ɗakin, yadda ta tarar da Asma a kwance saman gado ne tana chatting da wayar ta. Kallon Kausar kawai da take mata nesa kafin ta rage kayan jikinta ta ce, "So how was the shari'a? How did it go?" Dan tsaki kawai ta yi kafin ta ce, "Abubuwan da daban mamaki, sun ƙaryata, sun yi ƙaryansu da suka saba. Ganin Salim yau kuma yana ya sake fama gyambon da ke cina kenan. Wallahi Asma, ji nake kamar na shaƙe shi kowa ya huta in kashe shi. Yayi abin da ba haka ba, wai amma wai a ce wai za a yi menene, wai har ma tambaya suke a ba da belin su. Da fatan dai ba a bayar ba. Ina ina, ba zai yiwu ba ai." Dan miƙewa Asma ta ta zauna lokacin da ta ga hotunan nan nasu, ta ƙara dubawa, sannan ta ce, "Gashi sun soma watsa news ɗin nan fa. Da Suki Holding tana gaba, tana dab da rugujewa. Majority ma na shareholder nan suna dab da cire dukiyarsu a kamfanin." "Ai hakan ya kamata," Kausar ta ce. Shiru Asma ta yi, ta ɗan dube ta baki ɗaya jikinta ya sanye kafin ta ce, "I'm afraid Ansar yana cikin wani irin yanayi. Ina tsoron rayuwar Ansar, yana matsala ba kaɗan ba. Idan har wani abu mara kyau ya same shi, ba zan ji daɗi ba. Dole I will hold myself.
Responsible. Ta ƙarishe magananta tare da kwantar da kanta bisa gwiwa. Kausar ta ajiye rigar hannunta kafin ta ƙarisa ta dafa Asma ta ce, "Sister, please don't worry, nothing bad will happen to him, okay? Insha Allahu. Allah ya ga niyyar mu na alkhairi, ki zamo mai kyautata zato." Kallonta ta yi kafin ta gyaɗa kai a hankali, still damuwanta na bayyana a fuskanta. Wannan dalili yasa ne ma nake cewa alhamdulillah. Duka duka anan na kawo ƙarshen littafin Zubaida, littafi na 12. Sai a min uzuri, mu haɗu a littafi na gaba, wato littafi na 1 da 3 13, domin jin inda za ta kasance. Labari fa yanzu aka fara shi. Me kuke tunani zai faru? A madadin Samina Aliyu da kuma ɗan Hamza ne mai nishaɗantar da ku nake cewa a huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba domin jin cikakken labarin Zubaida.